أصبي واعيا.
لا إله إلا الله.
أنينا إلى مولى الرسالة من غدا.
لا إله إلا الله.
شفيع الورى والكل يرجو واقيا.
لا إله إلا الله.
من الجذع وكنزينا عن بكائكم.
لا إله إلا الله.
شوق دوام كلا كذلك ما بيا.
لا إله إلا الله.
ألا فاضوني أو قالوا فلم أكاد.
لا إله إلا الله.
أميز بين الحالتين لحاليا.
لا إله إلا الله. محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله.
ومن كان يدري المنهى منا وآكفا.
لا إله إلا الله.
يقول أرادي ولو كان قاليا.
لا إله إلا الله.
أطيلي إشارتي فإني لم أمت.
الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والأعمال على جميع الأعلام، والصلاة والسلام على سيد العرب والأجم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan zama da za mu yi sa a yanzu, zama ne domin kare maganar Asadus Sunna da ya yi akan sufaye na cewa su ba su ginu akan Kur'ani ba da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato mu sufaye mun ginu akan wani abu daban. To amma bai faɗi menene wannan abun daban ba. Muna son da Musa Asadus Sunna ya ji tsoron Allah, ya fito ya faɗa mana akan abun da muka ginu ba akan Kur'ani, koma bayan Kur'ani da hadisi, ya faɗa mana akan me muke gina addininmu ko akan me muke. Wannan shine abun da muke so Musa Asadus Sunna ya taimaka ya faɗa mana, mu sufaye ƴan ɗarika akan wani abu muka ginu, akan me muke addininmu. Muna addininmu akan koma bayan Kur'ani da hadisi, ko muna addininmu akan littafin hadisi da Alkur'ani mai girma? Mun ji ya kore mu daga wannan ɓangare. Mun ji ya kore mu daga wannan ɓangare. To amma kafin nan mu je ga abun da da mu faɗa na hujja da dalili, bari mu fara danna sa, kowa ya ji abun da ya faɗa da kyau na kore mu daga cewa mu ba mu ginu akan Kur'ani da hadisi ba. To muna son ya maida mu akan mu tambaya ce, ya faɗa mana akan me muka ginu, akan me muka ɗaura addinin mu. Tunda ya kore mana, wato ainihin ya ce mu ba mu ginu akan Kur'ani da ainihin hadisi ba ko, to akan me muke gina addinin mu? Su ne suke gina addinin su akan littafin Alkur'ani da me? Da hadisin Annabi Muhammad. Wato mu kan ba mu gina addinin mu ba, ba mu gina addini akan littafin Alkur'ani mai girma a bayanin Musa Asadus Sunna. To amma kafin nan bari mu danna sa mu ji abin da ya faɗa insha Allahu Rabbi, kafin nan mu biyo baya da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare mana.
Ba da liman wanda ba ƙungiya ba ake kuma Allah bai yadda wani ya sa ma kansa suna mara kyau ba. Dama da me ake hukunta ƙungiya? Da sunanta ko da aikinta? Ai mun faɗa sun ce al-musammayat, sunaye ba shi ake lura da shi ba, ma'anar abu shi ake la'akari da shi. Da aka tambaya me yasa suka kawo maganan Kadiriya, suka kawo maganan Tijjaniya, saboda ai sun san asasin da ta ginu akan sufanci ne. Amma Izala ai sun san asasin da ta kafu akan Qur'ani da sunna ne. Sai suka ba da fatawa shamila.
To mu ba mu ginu akan Kur'ani da sunna ba, mun ginu akan me to? Malam Musa Asadus Sunna, muna son ka zo ka faɗa mana akan me muka ginu. Ya kamata ka faɗa mana akan me muka ginu.
Ba mu ginu akan Kur'ani da sunna ba, to akan me muka ginu? Ya kamata ka fito ka mana bayani akan abin da muka ginu akai. Ni dai a iya bincike na, iya fahimta na, a iya sani na, ni na san sufanci mun ginu ne akan me? Akan littafin Allah da kuma sunnar ma'aiki. Akan waɗannan abubuwa muka ginu. Ba mu ginu akan koma bayan waɗannan ba. To amma muna son ka tabbatar mana da cewa akan me muka ginu. Haba Asadu Sunna, abun kunya da kai, yaro Altanshawi ya saka aiki kwana 2, Altanshawi ya zauna ya yi program na minti 5, na minti 15 a takaishe, maganan da ya kan kungiyanci ba tafi magana ta minti 2 ba, amma ka ɓata kwana 2, tsawon kwana 2 fa kai kana ɓata lokacinka akan Altanshawi. Magana ce wadda ya yi ta minti bai fi minti 3 yi akan kungiyanci ba, ka zo kana kare kungiyarka. To ba dadde muka zo ma ƙungiyar Izala ba. Ƙungiyar Izala mu a gurinmu ba ƙungiya ba ce ta alkhairi, saboda ita ƙungiyar Izala ita ta zo da rena manya, kaskanta masu daraja, ɗaukaka ƙananan mutane, zagin babban mutum mai ilimi, a dubi mutum malami a ce masa jahili, a kafurta shi. Wannan abun daga cikin Izala aka fara samunsa. Saboda kungiyanku in dai a haka ta ginu, to kungiyanku ni a gurina ba ta da alkhairi. To amma ba raddi muka zo ma kungiyanku ba, ba mun zo mu faɗi laifukan kungiyanku ba, ba shi ya ajiye mu ba. Mu da kace ba mu ginu akan Kur'ani da sunna ba, to ka faɗa mana akan me muka ginu. Ka faɗa mana akan me muka ginu. Mu sufaye ba mu ginu akan littafin Alkur'ani da sunna ba. Ku ƴan Izala ku ne waɗanda kuka ginu akan littafin Alkur'ani da sunna. Ka ji son zuciya don Allah, ka ji son zuciya don Allah. Hakan tafiyanku take kullum akan son zuciya, akan wato kaskanta masu daraja, wulakanta masu daraja, ɗaukaka waɗanda ba su daraja. Kullum shine manufarku. Duk mutum da baya cikin ɗa'ifanku ko mutum da baya cikin kungiyanku, to ci me shi a makaskanci ne. Wanda yake cikin kungiyarku ko cikin ɗa'ifanku dukkan kanta, to shine mai daraja. Akan wannan abun fa shine aka gina Izala, akan Izala, akan ta Izala take. To wannan shine gaskiyar magana. Me ake ce ma sufanci? Me ake ce ma tasawuf, sufanci? Idan an ce maka sufanci, su ne me? A tasawuf haqiqatun shine huwa zuhudullah wa muhabba wa muhabba, huwa zuhudullah wa mujahidatun nafsi wa sidqu fi ittiba'i wa asdaqu fi ittiba'i Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, al-imanu wal birru wattaqwa wa hubbullahi wa hubbur rasulullahi wa da'atillahi wa da'atir rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shi ake nufi da sufanci. Wannan kuma shine aikin sufanci. Asalin sufaye na hakika su ne me? Su ne az-zuhudu, su ne masu tsoron Allah, masu nisantan kayan duniya da kwaɗayin duniya da kyalkyalin duniya. Su ne masu tsoron Allah. Wa mujahidatun nafsi, su ne masu ƙoƙarin yakan kansu, yakan ransu akan abubuwan da ba su da kyau. Sukan ɗaura zukatansu akan abun da yake da kyau. Shine wa asdaqu, su ne gasgata abun da suka ji daga Annabi Muhammad. Duka abun da muka yi faɗa mun gasgata, mun yadda, mun yi imani. Fi ittiba'i rasulillah, kuma muna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-imanu, mun yi imani da Allah, wal birru, muke bautar Allah, wa taqwallahi, muke jin tsoron Allah, wa hubbullahu, muke son Allah, wa hubbur rasulu, muke son manzon Allah, wa da'atillahi, muke da'a ga Allah, wa da'atir rasulullahi, yasa muke da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani gurin wasu malamai ce a astufiya shine al-iklasu ko wa taubati wa zuhudu wa safru wa tawakkul wal muhabbati wa zikrillah. Wasu malamai suka ce al-ikhlas shine yin ikhlasi da Allah, At-taubatu, dawwama cikin tuba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Az-zuhdu, gurin tsoron Allah madaukakin sarki. As-sabru, haƙuri akan dukkan wani abun da aka mana. Duniyar nan dai ka san dai idan an ce maka mutane mahakurta, a shutar da mu, a zage mu, a zagi iyayenmu, a zagi malaminmu, a kafurta mu, amma ba mu taɓa ɗaukan dutse mu jefi malami ba. Sai dai me? Mu rama da harssunanmu, nan ma ba mu ramawa irin lafazin da aka mana, aka faɗa mana, muka rarragewa. Saboda me? Saboda mu ɗin nan kowa san masu haƙuri ne. Wa tawakkal ala Allah, ko muna tawakkali da Allah. Wal muhabbati, muna son Allah, muna son manzon Allah. Wa zikrillahi, kuma muna zikirin Ubangiji. Wannan dai baka isa ka kore waɗannan. Waɗannan kuma su ne suna daga cikin sharuɗoɗi na me? Na Islam. Baka isa ka kore mu akan me? Akan tafarkin Allah ko tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wannan baka isa ba. To sai dai ba za ka ce duka al'umma dukansu na kirki ne a cikin su ba na banza ba. Ba za ka ce dukan ko mutane ka hukunta cewa dukansu mutanen banza ne ba. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole a kowace ɗa'ifa akwai na kirki, akwai waɗanda ba na kirki ba. Kowace irin ɗa'ifa akwai na kirki, akwai waɗanda ba na kirki ba. Akwai waɗanda ba na kirki ba, kamar yadda malamin ku ya kawo cikin Mashmul Fatawa juz'i na 11 shafi na 18 yake cewa wa man salaka minhu ghayra sabilil shari'ati fa huwa ballu. Yake cewa duk mutum da ya riƙe wani malami ko ya riƙe wani shehi ya bar hanya ta shari'a, to hakika shine bacitte. Matukar dai mu ɗin nan ka sani ba mu riƙe wani mutum a matsayin me, a matsayin shine Allah mu, shine majibintin lamarin mu, ko shi muke tsammanin dai mana wasu abubuwa. Duka waɗannan muna tsammanin sheto, muna tsammanin sheto gurin Allah, gurin manzon Allah, muna tsammanin arziki gurin Allah, muna tsammanin rayuwa, muna tsammanin arziki gurin Allah da manzon Allah, muna tsammanin shiga aljanna albarkan gurin Allah, gurin manzon Allah, muna tsammanin lafiya a gurin Allah, muna tsammanin komai a gurin, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana innama waliyukumullahu war rasulihi wallazina amanu wa aqimu salata wa atuna zakata. Lallai Allah da manzonsa su ne majibantan lamuranmu, amma ga waɗanda suka yi imani da Allah su ne masu yin sallah, su ne masu fidda zakka. To mu komai muna tsammanin sa a gurin wa? A gurin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gurin Allah da wa? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gurin wasu malamai suka ce idan an ce maka sufaye, suka ce as-sufiyatu sadiina taskiyatun nafsi zikrullahi wal ibadati, ko ya ce tahazibul iklasi, ya ce ittiba'is sunnati, da'awatu wal mau'uzati, az-zuhudu fid dunya. Wannan shine wasu malamai suke cewa shi ake nufi da sufanci. Yace asalin sufaye na gaskiya na hakika su ne taskiyatun nafsi. Akramaka Allah, Malam Musa Asadu Sunna, kaji taskiyatun nafsi, zikrillahi wal ibadati, ya ce tahzibu iklasi, ittiba'is sunnati, da'awatu wal mau'izatu zuhdu fid dunya. Haba Musa Asadu Sunna, saboda mu ba mu ce idan babu kuɗi ba za mu yi addini ba, saboda mu ba mu ce a taimake mu saboda mu samu mu yi dawa ba, sai ya dawo mu ba mu kan hanyar, ba mu kan sunna. Mu ba mu mai da addini gurin shi ba, ba mu mai da addini kuma gurin abun da damu shi ba. A'a, mu burin mu Allah ya ba mu mu taimaki addini. Addini ta taimake mu tunda ta ba mu yanci, muka gane Allah, muka gane manzon Allah, muka gane gaskiya, muka bambanta halal da haram. Addini ta gama mana komai. Mu kuma yanzu me ya rage mana? Saura mu samu kuɗi mu taimaki addinin Allah. Ba wai yanzu muna mu zauna ne kawai a'a mu addini ya taimake mu ba. Saboda mu ba mu ce za mu ci kuɗin ƙungiya ko da mu ci kuɗin menene, sai ko kuma mu ba mu da shugaban ƙungiya, ba mu da sakatare, ba mu da maji, sai kasance mu gaba ɗaya ma ba mu kan sunna, asalin sunna haka ake yi. A da sakil ya kamata ka faɗa mana akan me muka kafa ainihin me, akan me muka ginu. Mu koma ma idan shi maka sufanci, sufanci kan yaushe ta fara na tukunna. Sufanci fa ta juma da faruwa. Ita sufanci a baɗiniya ta ɗauki shekara 50. Wasu mutane ne kawai ƙalilan wanda suka killace kansu suke ainihin me zikirin Allah, suke ibadan Allah cikin girmama Allah da tsoron Allah da da'a da Allah da da'a da manzon Allah.
Kafin ma ta bayyana a mata lakabin sufanci. Ita sufanci yanzu a bayyanan sunanta, a bayyanan ita ainihin sunan sufancin yanzu shekara 1250. Idan kuma aka ce tun lokacin da aka fara ta amma ba a saka mata suna ba, lokacin da aka fara ta, sorry afwan, lokacin da aka fara ta amma ba a mata suna ba zuwa yanzu shekara 1250, lokacin da aka ta bayyana ta wanzu a cikin al'umma har aka mata suna da lakabin asufiyatu shekara 1240 yanzu. Ka kenan sufanci abu ne wanda ya juma, ba abu ne wanda yake yanzu ba. Kuma su sufanci irin malamai da yawa irin su Imamu Shafi'i, irin su Imamu Malik sun me sun sun wato sun amfani da su, sun shiga cikin su, sun ga abubuwan da suke yi, ya suke mu'amalan addini, ya suke wato harakoki na ibada, harakoki na wa'azinsu, harakoki na karantarwansu, harakoki na da'awansu, ya kalamansu yake, yayi duk sun shiga sun duba ya yanayinsu yake, kuma sun yi karatu a cikinsu, sun gane cewa fa waɗannan mutane da suka keɓe kansu, suka keɓe kansu, su ɗinnan masu tsoron Allah ne, masu ibada ne tsakaninsu da Allah, masu bin Allah ne, kuma abin da suke yi bai saba ma littafin Alkur'ani da sunnoni ma'aiki ba. Asali ma abin da suke yana da hujja cikin Qur'ani, yana da hujja cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musufanci ba ƙungiya bace na sakatare da ciyaman da maji, ba ƙungiya bace ta ci da addini, ba ƙungiya bace ta neman kuɗi ba. A'a, mu meme wasiqal ladina taqaw ila jannati zumar. Mu muna son ne Allah ya sa mu cikin waɗannan ƙungiya ina masu shiga aljanna. Kungiya menene? Masu shiga aljanna. Shi yasa a nan duniya muke sere sere gurin ni'imar falalan Ubangiji, wasariqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin na in uidat lil muttaqin. Allah shi mu yi sere sere, mu yi rige rige gurin me? Gurin neman menene? Rahamar Allah, falalan Allah ko? Saboda ita aljanna an yi tanajinta ga masu tsoron Allah ne. To menene dai saka ka nisuwar ka samu kwanciyar hankali? Shine yawaita zikiri da ambaton Allah, killace kanka da ina? A killace kanka da sauran mutane masu ruɗuwa da duniya. Ka killace mutane, ka wato ka killace kanka daga irin wasu mutane masu ruɗuwa da duniya. Ba wai ka killace kanka da mutane ka kasa haƙuri da shutarwansu ba, kamar hadisi na da ke magana cewa almu'minuna allazina yukaliduna an-nasa wa yasbiru ala azahum ko khairun min almu'minuna allazina la yukaliduna an-nasa wa la yasbiru ala azahum ba. A'a, idan ka killace kanka ga mutane wanda suka sa duniya a gaba, wanda burinsu shine duniya, ya da a yi mu ci ko ta wani hanya, ya da a yi mu kare kayan duniya, ya da a yi mu shagalta da duniya mu ki neman lahira, to ka killace kanka, ka keɓance kanka da irin waɗannan mutane, a koma cikin mutane masu bautar Allah, waɗanda su burinsu su samu yardan Allah, burinsu su samu aljanna, ba burinsu su samu duniya ba. Saboda mutane sun bambanta kashi biyu. Saboda idan ka duba mu halayen mu sufaye, ayan nan ta ƙarshen suratul Bakara wanda take cewa qul yunabbi'ukum bi khairin minkum inda rabbihim jannatin adni tajri min tahti al-anharu khalidina fiha wa aswajun mudahharatun wa ridwanun min Allah. Burin mu samu yardan Allah, mu samu aljanna, shine burin mu, shine abun da muke kwaɗayi. Ba burin mu mu hau katon mota, ba burin mu mu sa katon gare, ba burin mu mu yi katon gida, ba burin mu mu aure mata biyu ko uku mu ta fariya da shi, ba shine burin mu ba, ba shine a gaban mu musufa ba. Mu burin mu shine samun mai taskiyatun nafsi, shine samun mai wa mujahadatul lil nafsi, mu yaki zuciyan mu akan kin duniya, mu nesanta da duniya. Burin mu shine mu samu yardan Allah, mu samu fadalan Ubangiji, wannan shine burin mu. Kuma sai ka zo ka ce mana wai mu ba mu ginu akan littafin Alkur'ani ba da sunna ba, to akan me muka ginu? Wai su izala su suka ginu akan littafin Alkur'ani da sunnan maiki. Don Allah ka ji son zuciya irin na Musa ta da sunna. To wannan abun da ka faɗa bai da asali, kuma ba wannan magana taka ce kai kaɗai aljihunka, baka da magabaci akan wannan magana taka. Faskurullaha zakaran kasiran Ku dinga ambatan Allah ambato mai yawa a kowace, ɗan uwana, kada ku manta. Idan muka duba malami na farko wanda ya ce asalin sufaye sun ginu ne suna kan littafin Alkur'ani mai girma da sunnan ma'aiki. Kai, don Allah an fito, don Allah haba. Akan littafin Alkur'ani mai girma da sunnan ma'aiki. Malami na farko shine Imamul Ghazali, cikin Ihya'ul Ulama Uddin littafinsa yake cewa qala Imamul Ghazali as-sufiyya huwa fiqhul bil badili. Su sufaye ɗin nan da kake ganin su ɗin nan, ka gane ko? Mu sufaye ɗin nan da kake ganin mu, muna tsoron Allah a zahiri, muna tsoron Allah a baɗini. Muna girmama Allah a zahiri, muna girmama Allah a baɗini. Muna son Allah a zahiri, muna son Allah a baɗini. Muna ibadan mu cikin zuciyarmu don Allah ne, ba don riya ba. Wannan shine aikin sufaye. Muna son addinin Allah ciki da waje, muna girmama maganar Allah ciki da waje, muna aiki da maganar Allah ciki da waje. Mun ji malami ɗaya ko? A malami na biyu shine Imamu Junaidu, yake cewa ɗariƙatuna maqiyidatun bil kitabi wa sunna. Shi wannan basufe ne, yake cewa lallai fa ita wannan ɗariƙa ta sufanci ɗin nan, wannan ɗariƙa ta sufanci ɗin nan ta ginu ne akan me? Akan littafin Alkur'ani da kuma sunnan ma'aiki. Ba mun ginu ba ne akan wani abu daban na duniya, ba mun ginu ba ne akan wani manhajinmu na duniya. A'a, mun ginu ne akan me? Akan littafin Alkur'ani mai girma. Wannan shine asalin sufanci, shine kuma aikinmu. Malami na uku shine Ibnu Taymiyya, cikin Mashmul Fata yake cewa qala sufiyatu fi asli, yake cewa asalin sufa yake kunna kanu mustaqimina ala sunnati. Asalin ma mu sufa, asalin sufa ɗin nan kai fa suna kan sunna. Kai kuma ka zo ka ce ba mu kan sunna fa da sunna. Gashi nan Ibnu Taymiyya yake cewa cikin Mashmu'ul Fatawa din yake cewa asalin fa sufaye ɗin nan suna kan sunna, muna kan sunnan ma'aiki, ba mu kaushe ma sunna ba, ba mu kaushe ma kitabu wa sunna ba. Kai kuma ka zo ka ce ba mu ginu akan sunna ba, to akan me muka ginu? Sai ka faɗa mana akan me muka gina, akan me muka ginu, akan me muka ginu. Idan ba mu ginu akan sunna ba, ba mu ginu akan littafin Alkur'ani mai girma ba, sai ka gaya mana akan me muka ginu. Mun ji malami na nawa? Na uku, Ibnu Taymiyya. Malami na huɗu shine wa? Shine Shekul Usman Dan Fodiyo, yake cewa as-sufiyatu sahihun huwa ittiba'il kamilun lissunnatin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Shekul Usman Dan Fodiyo yake cewa asalin sufaye, sahihan sufaye, sahihan sufaye, sahihan sufaye ina su ina sun kasance akan sunna da littafin Alkur'ani mai girma. Muna nan akan littafin Alkur'ani mai girma, kuma muna nan akan me? Akan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kokari ma muke mu yi koyi da sunna, saboda idan ka duba malaman mu kullun yanayin tafiyansu, yanayin mu'amalansu da mutane, yanayin komai ɗinsu, idan ka je ka dubi tarihi yadda Annabi yake, daga abun nasu yana kama da yadda Annabi yake, saboda su suke ɗabbaga sunna, asalin sunna kenan. Su suke ɗabbaga sunnan, ba girman kai, ba kaskanta mutum, ba wulakanta mutum, ga tawabi'u. Ka zo gurin su kai jahili talaka ne, amma su nuna ka kai, su daga darajan ka, su nuna kai wani babban mutum ne. Ba su taɓa kaskanta halittan ɗan adam, ba su taɓa zagin halittan ɗan adam. Wannan sai na sai ka zo cikin sufaye da ka samu waɗannan abubuwa. Malami na biyar, Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyas Kaula Senegali, cikin Sa'adatul Anam yake cewa at-tasawuf huwa amalul bil amri wa tarkuha an-nahwi wa taqli'u bil akhlaqin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa sufaye ɗin nan da kake gani ɗin nan fa, a suna aiki ne da abun da aka umurce su, wa kuma suna hanuwa ne akan abun da aka hane su. Abun da Allah subhanahu wa ta'ala shi ayi su yi, Abun da Allah ya ce kar a yi ba za su yi ba. Wannan shine aikin sufaye, wannan shine aikinmu. Da kuma koyi dawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irin tafiya, irin shiga gidansa, irin fitowa gida, irin shiga masallaci, ko irin zaman da yake yi, duk abubuwanmu, irin kayan da ke sakawa, yadda yake mu'amalantar mutane, haka mu ma yadda yake shiga kasuwa, yadda yake fita kasuwa, duka waɗannan abubuwa haka da aka samu malaminmu suke. Haka da aka samu malaminmu suke. Kuma malaminmu ba marowata ba ne ba, malaminmu ba makwaɗaita ba ne ba. Don Allah, ka taɓa ganin malami ɗan ɗarika makwaɗaici, wanda yake kwaɗayi, yau ya je gidan wancan, ya je gidan wancan? Akwai? Babu. Ka taɓa zuwa gidan malami ɗan ɗarika ka kasa samun abinci, ya maka rowa albukulu? Babu. Sabida me? Sabida muna koyi da Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malami na shida shine Sheikh Abdul Qadir Zailani cikin Futuhul Ghaibinsa, littafinsa Al-Futuhatul Ghaibi, yake cewa inna ma tasawuf wa ittiba'il kitabi wa sunna. Kai, ya ce kaga sufaye ɗin nan, wallahi masu bin littafin Alkur'ani ne da sunnan ma'aiki. Mun sa kawo malamai akalla, akalla mun kawo malamai guda shida wanda suka ce sufaye suna kan wato suna kan tafarkin littafin Allah da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kansa muka ginu, a kansa muke aiki a cikin addininmu, a kansa muke hukunci, a kansa muke adalci, a kansa muke ihsani, a kansa muke imani, a kansa muke aiki, a kansa muke dukkan wani abun da muke yi. In ji malamai guda shida. Sai kuma ka zo ka ce mu ba mu ginu akan me? Akan littafin Alkur'ani da sunna ba, ko ɗan Izala ku ne kuka ginu akan littafin Alkur'ani da sunnan ma'aiki. Oh, sannu, sannu, oga handama. Sannu, ku ne kun ginu akan neman kuɗi. Kashe ku kun ginu akan neman kuɗi. Wannan shine ginuwar ku, kun ginu ne akan neman kuɗi. Ba wai kun ginu akan koyarwa ba. Kun ginu dai ishtaro bi ayatina samanan qalilan. A dan ja aya a dan baku fi sabilillah, shine dai abun da ku ginu, shine aikin ku. Amma ba wai kun ginu akan koyarwar fi sabilillahi ba. Kamar yadda mu malamai suke fitowa su yi komai fi sabilillahi ba don kwaɗayin wani abu a hannun wani ba, ba don a ba su motan shiga ba, ba don a ba su mata ba, ba don a ba su gida ba, ba don a ba su kyautan umra ba, ba don a ba su kyautan haji ba, ba don a ba su wani abu ba na rayuwar duniya, ba don wannan suke koyarwa a cikin addini ba. Suna abun su ne tsakaninsu da Allah fi sabilillahi wa rasulihi. Abunda kuma Allah ya ba su, ba su ci su kaɗai, sai sun ci da mutane. Saboda kungiya ko kungiyanci a addini babu ci, duka dai wannan ba ci ya ajiye mu ba. Kuma ba wai mun zo na saboda ma kungiyan karaddi ba. Saboda idan mun jira kungiyan karaddi akwai raddodin da yawa, akwai abun faɗi munana akan kungiyan ku mafi muni. Farko, raba kawunan al'umma. Allah na cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tufarriqu. Farko illanku, sharrinku mafi farko shine raba kawunan al'umma. Amma duk ba wannan ba, duk wannan ajiye shi a gefe, duk wannan ba shi ba ne ba. To yanzu dai mu abin da ya ajiye mu, kuma abin da ya sa yanzu muka zauna a wannan zama da muka yi shine Musa Asadus Sunna ya ce mu sufaye ba mu ginu akan littafin Alkur'ani da sunna ba. Su Izala su suka ginu akan littafin Alkur'ani da sunna. To shi yasa mu yanzu muka zauna saboda mu tabbatar ma duniya cewa sufanci ya ginu ne kan littafin Alkur'ani mai girma da me? Da kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma aiki a taƙaice mun kawo malamai guda shida. Mun kawo malamai guda shida a taƙaice. A taƙaice akwai sama da 20 ko 30 a kasa, amma mun kawo waɗannan guda shida ne nan kusa kusa. A cikin mun kawo musu Sheikh Usman Dan Fodiyo wanda suke cewa nasu ne. Mun kawo musu mai wa Sheikh Abdul. Mun sake kawo wawa, mun sake kawo Ibn Taymiyyah. Mun kawo musu malamai guda shida saboda mu kafa hujja da su, wanda suka ce sufanci ya ginu ne akan me? Akan littafin Alkur'ani mai girma Da kuma sunnan ma'aiki, ba kamar yadda Musa Asadus Sunna ya faɗa akan aikin da Altanshawi ya bashi ba. Altanshawi ya bashi aiki tsawon kwana 2. Ta ma bari mu sashi mu sake maimaita, kowa ya sake jin abin da aka faɗa, sannan mu tashi.
Wanda ba ƙungiya ba ake kuma Allah bai yadda wani ya sa ma kansa suna mara kyau ba. Dama da me ake hukunta ƙungiya? Da sunanta ko da aikinta? Ai mun faɗa, sun ce al-musammayat, sunaye ba shi ake lura da shi ba, ma'anar abu shi ake la'akari da shi. Da aka tambaya me yasa suka kawo maganan Kadiriya, suka kawo maganan Tijjaniya, saboda ai sun san asasin da ta ginu akan sufanci ne. Amma Izala ai sun san asasin da ta kafu akan Qur'ani da sunna ne. Sai suka ba da fatawa shamila cewa ba Izala ba, kowace ƙungiya idan ya zamanto kira take zuwa ga Alƙur'ani da sunna akan fahimtar magabata, tana yaƙar abin da ya saba ma wannan, tana neman taimakon 'yan uwanta akan sunna, tana jibinta su, tana kaza, sai suka ce
Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.